Wal wusta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da duk wanda yake ɗaukan maraya, ɗaukan nauyin maraya, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kamar haka muke a cikin aljanna. Fa ashara bi asbi'i bi sabahati wa isbi'i wa farraja bainahuma. Manzo Allah sallallahu sai nuna yatsun shi guda biyu, da wannan da wannan, sai ya raba a tsakanin su ya haka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya a cikin aljanna kamar haka muke. Allahu akbar. Wannan ita ce mafi kololuwan ni'ima. Babu wani wanda yake sauraron wa'azi a cikin wannan duniyar da zai ce bai taɓa jin wannan hadisin ba. Manzo sallallahu ya ce da ni da wanda yake ɗaukan maraya, ɗaukin maraya, haka muke a cikin gidan aljanna. Ga gidanka, ga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me kai ka ɗauka nauyin maraya a cikin rayuwarka? Manzo sallallahu ya ce haka da ni da shi haka muke a cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dhamma yatiman lahu aw li ghairihi hatta yughniyahu Allahu anhu wajabat lahu aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya ɗauka nauyin maraya, duk wanda ya ɗauka nauyin maraya, wannan marayan nashi ne. In aka ce maraya lahu, ana nufin marayanka. Mahaifinku ya mutu, kai yanzu ka kai shekara 30 ko 35 ko 40, an mutu an bar maka kannai, sai ka ɗauka nauyinsu. Abinda ake nufi da ma'anar ɗaukar nauyi, kana da yaya ya mutu ya bar yara, sai ka ɗauka nauyinsu, nauyin karatunsu, nauyin abincinsu, kayan da za su sa, kuɗin makarantarsu da maganinsu da sauran abubuwan da rayuwa take buƙata. Kana da ƙanwa, mijinta ya mutu ya bata da 'ya'ya, sai ka ɗauka nauyin wa'innan marayun. Kana da wato ainihin wani ɗan uwa na jini, sai ya mutu ya bar yara. Shine abin da maza su yake nufi da lahu aw li ghairihi. Maza su ce ko kuma ka ɗauka nauyin maraya wanda ba ma naka ba, makocinka ne a wajen aiki, sai Allah ya mishi rasuwa, ya mutu ya bar 'ya'ya, sai ka ɗauka nauyin 'ya'yan, kana ba su abinci, kana ba su tufafi, ka ba su wajen kwana, kana ba su kuɗin makaranta, kana sai musu magani. Kana da makoci a kasuwa, Allah ya ɗauka rayuwar shi, sai ka dinga bibiyar rayuwar wato ainihin 'ya'yan shi. Wani ne wanda wato wani alaka ta rayuwa ta haɗa ku da shi, ba ku da alaka ta jini, Allah ya ɗauka rayuwar shi, sai ka ɗauka nauyin 'ya'yan shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat lahul janna, ya ce aljanna ta zama wajibi akan wannan. Manzan sallallahu ya ce wallahi sai ya shiga aljanna. Duk wanda ya ɗauka nauyin maraya, wannan marayan ɗan uwan shi ne ko kuma ba ɗan uwan shi ba ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yughniyahu Allahu anhu, har wannan marayan ya tsaya da kafafuwan shi, shi ma ya kai lokacin da zai iya ɗaukan nauyin kanshi. Manzo sallallahu alaihi ce wannan ba shi da sakamako sai aljanna. Allah ka ba mu ikon ɗaukin nauyin maraya. Kun ga wannan al'amari ne wanda yake da girma, wannan al'amari ne wanda yake da muhimmanci. To me kake nema a rayuwar duniyar nan? A ina ganin duk wani faɗi tashi da ake yi bai wuce dai a ce ka shiga aljanna ba. To ga abin da zai sa ka shiga aljanna yanzu nan kai tsaye shine ka nemi wani maraya ka ɗauka nauyin shi. Ga abin da zai sa ka yi makotaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna shine ka ɗauka nauyin maraya. Wato idan kana karanta Alƙur'ani zaka ga Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanai da yawa da yawa akan abubuwan da ya shafi cututtuka na zuciya. Zuciya ta mai imani ko kuma zuciya ta wanda yake da raunin imani ko wanda ba musulmi ba, takan kamu da wasu irin cututtuka wanda wayannan cututtukan sukan hallaka mai wannan zuciyan har su hallaka shi yadda za su kai shi cikin wuta. Akwai wato cuta da ta wato hamiyya da Allah subhanahu wataala ya magana a cikin wato suratul Fath. Akwai wato cuta ta insiraf da Allah subhanahu wataala ya magana a cikin suratul Tauba, summa sarafu sarafa Allahu qulubahum. Akwai su cuta ta ran, tsatsa, da Allah subhanahu wataala ya magana a suratul Mutaffifin, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Akwai cuta ta qasawa, kekashewar zuciya, da Allah ya magana a cikin suratul Baqara da yake cewa thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fa kal hijara aw ashaddu qaswa. Da cututtuka da yawa. Idan ka kuskura ka je ma Allah subhanahu wataala ranar alkiyama da ɗaya daga cikin cututtukan da Allah subhanahu wataala ya magana a Qur'ani a cikin zuciyarka, to baka babu aljanna, babu ka babu rahama Allah. Saboda Allah ya faɗa cikin suratul Shu'ara yake cewa ita lahira yawma la yanfa'u malun wala banun ne, wane ne yake sha? Illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya je ma Allah subhanahu wataala da zuciya lafiyayya, zuciya wacce ta kuɓuta ta wofinta daga wa'annan cututtukan da muke wato ainihin ambatawa. Abu Darda, Allah ya yarda da shi, sai ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kawo kukan shi ya zuwa ga Annabi. Shaka ya Nabi sallallahu alaihi wasallam qaswatu qalbi, Sai kawo kukan ƙeƙashewar zuciya, ya ce shi yana fama da wato bushewar zuciya, ƙeƙashewar zuciya. A karanta Alƙur'ani baka ji komai ba, a karanta maka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka jin komai. Idan ka shiga cikin sha'anin duniya sai ka nitse a ciki, baka jin gajiya, baka jin kasala, baka jin komai. Amma da ka buɗe Qur'ani ka fara karantawa sai ka ji kawai bacci ya fara kama ka. Da an fara sallah sai ka ji gajiya da damuwa da takura. Da an ja sallah ta yi tsawo sai ka zagi liman, ka zagi ladin, ka zagi yan kwamiti. Kai in dai al'amura ne na wato addini suna damun ka, baka jin daɗin su, baka jin shauƙin su. Amma abubuwa na duniya zaka iya zama ka kalli series na fim minti 60, minti 120, ka je ka kalli ƙwallo babu damuwa a ciki, ka je ka kalli dambe babu damuwa a ciki. Amma karatun Alkur'ani baka iya zama karanta izu 2, izu 3, a karanta Alkur'ani a sauke shi a gaban ka ko so ɗaya baka zubar da hawaye ba, a karanta ayoyi ba su kwankwasa zuciyanka, to ka samu cuta ta qasawatul qalb, wato zuciyarka ta bushe, ta ƙeƙashe. Saboda su mumine Allah cewa yayi idza wajilat qulubuhum, idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Su idan aka ambaci Allah zuciyoyinsu laushi suke yi, zuciyoyinsu suna karaya ne, suna risina ma Allah subhanahu wataala. A zo a karanta Alqur'ani, a fara Bakara a gama, a karanta Ali Imran a gama, a karanta Nisa'i a gama, a karanta Ma'ida a gama, An'am a gama, a karanta Suratu Hud, Suratu Qaf, baka ji abin da ya saka kuka ba, baka ji abin da ya tayar maka da hankali ba, zuciyarka ta bushe, ka samu cutar zuciya da ake ce maqasawatul qalb. Allah ka raba mu da ita. Wannan kuma cuta ce wacce take gadar da raunin imani, wanda yake kawo kuma mutuwar imani, wanda kuma yake sa mutum ya wato mummunan ƙarshe. Abu Darda sai ya zo ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce ina fama da wannan cutan a cikin zuciyata, ina jin bushewar zuciya. Maza sallallahu sai ya mishi tambaya guda biyu, yace aturidu an talina qalbuk wa tudrak hajatak, kana son zuciyarka ta yi laushi, bi ma'ana ka samu waraka daga wannan cuta ta bushewar zuciya, kuma sannan kana son duk bukatunka da ka sa a gaba Allah ya biya maka. Sai Abu Darda ya ce tabbas, ai wannan shine abin da nake nema, ina neman Allah ya warkar da ni daga wannan cuta ta bushewar zuciya, in samu laushin zuciya, sannan ina son duk buƙatar da na sa a gaba Allah ya biya mu. Manzo Allah sallallahu sai ya faɗa mishi abubuwa guda uku. Mu saurara mu ji. Manzo sallallahu da mu yake. Manzo sallallahu na farko sai ya ce mishi irham yatiman, ka tausaya wa maraya. Kun ji abu na farko? Sannan manzo Allah sallallahu ya ce wamsah ra'sahu, sannan ka dinga shafa kan maraya. Kun ji abu na biyu? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa at'imhu min ta'amik, ka dinga ciyar da shi daga abincinka. Kun ji abubuwan da manzo Allah ya faɗa guda uku. Abu na farko ya ce ka tausaya wa maraya. Abu na biyu, ka dinga shafa kan maraya. Abu na uku, ka dinga ciyar da maraya abincinka. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya mishi albishir guda biyu, sai ya ce yalin qalbaka wa tudrik hajatak, zuciyarka za ta yi laushi, duk buƙatar da ka sa a gaba sai Allah ya biya maka. Allahu akbar. Duk wata buƙata da kake da ita a duniya, duk wata buƙata da kake da ita a wajen Allah, duk wata buƙata da kake da ita a lahira, idan kana so Allah ya biya maka, ga magani daga likitan likitoci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine ka sa maraya a gaba, ka dinga tausaya mishi, ka dinga shafa kanshi, ka dinga ce da shi abincinka. Idan kana da 'ya'ya, in 'ya'yanka sun kai 10, in 'ya'yanka sun kai 20, in 'ya'yanka sun kai 100, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce zuciya na yin laushi da shafa kansu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ana samun biyan buƙata da ciyar da su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a nemi maraya. Idan ka nemi maraya, idan ka zo ka shafa mishi kanshi, idan ka tausaya mishi, Allah zai yi maka maganin wannan wato cuta da ake fama da ita ta bushewar zuciya da muke ce maqaswatul qalb. Idan ka samu maraya ka ciyar da shi daga abincinka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai biya maka duk bukatunka da kake fama da su. Mutum ne zai sai buhun shinkafa, ya sai katan ɗin taliya, ya sai galan ɗin manja, ya sai na makaroni, ya sai kuskus, a zo a gidan shi a ta dafawa, ana dafawa, ana dafawa, har buhun shinkafan nan ya kare, bai taba auna ko loka ɗaya ba maraya ba. Wannan mutumin ya rasa wato ainihin daraja da kaso na lada mai girma. Kuma wannan abincin da ka ci, buhu nawa ka ƙara? Yanzu daga lokacin da ka fara siyan buhu zuwa yanzu, buhu nawa ka ƙara? Ina ma a ce a cikin buhunan nan kana ware wani kaso kana ba maraya. Daga lokacin da ka fara riƙe waya a hannunka, recharge card na nawa ka siya? Ina ma a ce ka yi makanka adashe, adashe na gata, Da yake janyo arziki duniya da lahira, ka ce duk sati, duk ranar Juma'a za ka dinga ajiye ₦100, duk ranar Juma'a za ka dinga ajiye ₦100. Idan aka yi shekara ɗaya, za ka nemi wani maraya da za ka dinga taimaka mawa. Alal aƙalli ka dinga biya mushi kuɗin islamiyya, ko kuma ka ce kai kawai abin da za ka dinga yi shine in ba shi da lafiya za ka dinga sai mushi magani, ko kuma ka ce za ka biya mushi kuɗin boko, ko kuma ka ce za ka dinga mushi tufafi. Ya da ka fara haka, me zai ragu a cikin arzikinka? Ka duba irin daraja da tagomashi da kima da mumini yake samu idan ya sa maraya a gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi da wanda yake kula da maraya haka suke a aljanna. Kai makocin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗauka nauyin maraya har marayan ya tsaya da kafafuwan shi, aljanna ta zama wajibi a gaban shi, a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka tausaya wa maraya, idan ka shafa kan maraya, idan ka ciyar da maraya, zuciyarka za ta yi laushi, duk bukatunka da kake da shi a duniya Allah zai biya maka. Ai ina ga wannan ai ba labari ba ne, wannan magana ce ta fiyayyen halitta. Ai ta wuce labari, ta wuce ka saurara kawai ka ji da ka tashi ka tafi. Wannan wani abu ne da yake garanti, wannan wani albishir ne da Allah subhanahu wataala yayi mana. Muna zaune da mutum, ana tashi da shi, ana kwana da shi, sai kaga Allah subhanahu wataala ya yi mishi rasuwa. Kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu, sai kaga mata ta fito da 'ya'ya guda biyu ko guda uku ta zo bakin masallaci. Wa'innan marayu ne, baban su ya rasu, babu yadda zan yi da su, a taimaka musu. Ina 'yan uwan shi na jini suke? Ina makotan shi? Ina abokan kasuwancin shi? Anya kuwa? To inda abin yake da daɗi shine ba dukanmu za mu mutu tare da 'ya'yanmu ba. Kai ma za ka mutu, za ka bar marayu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Abinda duk baka so ya faru da 'ya'yankan nan yanzu da kake gani a gabanka, to kai ƙoƙari wanda suka mutu ba su ma Allah laifin komai ba, Allah ya ɗauka iyayensu. A'a, wannan wani hikima ne da wato tsari na Allah subhanahu wata'ala ya ga daman ɗauke iyayensu. Saboda haka ya zama wajibi a kaina, ya zama wajibi a kanmu dukanmu mu yi ƙoƙari duk yanda za mu, kada mu ga maraya ya tagayyara. Wallahi tallahi idan maraya ya zubar da hawaye, mun shiga uku, mun yi asara babba. Kuma mu sani cewa babu wanda yake ɗaukan nauyin maraya, babu wanda Allah subhanahu wata'ala yake yi magamo daga tari da tagomashi da ɗaukan nauyin maraya, wallahi sai babban mutum a wajen Allah subhanahu wata'ala. Da kaga mutum yana ɗaukan nauyin maraya, to wannan babba ne daga cikin manya-manyan bayan Allah subhanahu wata'ala. Zaka fahimci hakan kana karanta Alƙur'ani. Ka duba Suratul Kahf, da Allah subhanahu wata'ala yana ba da labarin waɗanda ya tura su je su wato ainihin sa makagi su kange dukiyar marayu. Allah da ya tashi turawa sai ya tura babba daga cikin manya-manyan annabawan shi, Annabi Musa. Annabi Musa yana daga cikin biyar daga cikin ulul azmi minar rusul. Sannan ya tura da wani bawa, abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Ku ji ba wato adireshi da Allah ya bayar na wannan bawan. Su fa Allah subhanahu wata'ala ya tura su je su kula da marayu. Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Allahu akbar. Allah ya ce wa ma fa'altu an amri zalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Wanda kake gani yana ɗaukar nauyin maraya, wallahi tallahi babban mutum. To amma mu ba mu san nauyi, ba mu san hidima, ba mu san wato damuwa. Sai kaninka ya mutu ya bar 'ya'ya guda biyar, ya bar 'ya'ya guda shida, a ɗauka ɗaya daga cikin ɗan a kai shi ƙauye, wani a kai shi can. Kafin ka ce menene ma yaran sun watse. Sai watakila idan sallah ta zo ne sai a samu wata shadda ta 3,000 ko ta 4,000, sai a ja sai a ɗinka musu kayan sallah. Ɗanka na gida yanzu da kake da shi, kayan sallah kawai ke da buƙata a wajenka? Ka tambaye kanka, ɗanka na gida da kake da shi yanzu, kayan sallah kawai yake da buƙata a wajenka? Na'am, idan ka yi maka maraya kayan sallah ka kyauta, abu ne wanda yake da kyau, alal aƙalla an tashi daga square zero an ɗan matsa gaba. Amma shine kawai abin da ake buƙata? Kana nufin shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake nufi da ana wa kafilul yatimai ne yatimi ka katain? Shine ake nufi da ɗaukar nauyin maraya? A'a, ba shi ake nufi ba wallahi. Kai ma ka san cewa ba haka kake ma ɗanka ba. Kuma shi wannan wanda aka barin shi ma yana da buƙata. Ita wannan da zo neman taimako, ni ina da marayu guda huɗu, mijina ya rasu, an kore mu a gidan haya, gashi ba mu da abinci, wannan ma ba shi da lafiya. Sai kana kuma jin haka, Ga imani a zuciyarka, ga salatin manzon Allah kana yi, ga alkur'ani kana karantawa, amma sai ka fito sai ka ɗauka naira 30 ko naira 50 ko naira 100 ka bata. Yanzu dan Allah dan annabi ku kalle yadda ake rayuwa a yau. Naira 30, naira 50, naira 100, kaddara ma naira 100 100 ne, sai aka samu mutum 100. Na'am, sai aka samu mutum 100 suka tara mata naira 100 100, nawa ta samu da Allah? Ta samu 5,000. Yanzu naira 5,000 me za ta yi da shi? Tana da yara huɗu, akwai siyan magani, akwai biyan kuɗin haya, akwai siyan tufafi, akwai wajen kwanciya, akwai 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 akwai. Dan Allah ya za ta yi da shi? Ku kalli yadda ake tsadar rayuwa a yanzu. Jariri na gidanka kawai naira 3,000 yanzu ba za ta yi sustaining ɗin shi a wata ɗaya ba. Ita ta zo yanzu kun tara mata 5,000, ta tafi wani masallacin, wata ma saboda kare zuciya har kuka za ta yi. Amma an yi sallah, an ce ashhadu an la ilaha illallah, an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, amma muna ji sai a fito, wani ma ya fito shi magana ma zai yi. Ita su wayannan sun damu mutane, sun cika wa mutane waje da iyu, sun yi kaza, sun yi kaza. Mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu sani cewa maraya babban mutum ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah aljanna shi tana da tsada. Tunda kaga ya ce zai ba wanda ya kula da maraya aljanna, kaga san cewa al'amarin maraya al'amari ne wanda yake da girma. Kai shekara 10, shekara 20, ka kai shekara 30, ka gina gida, ka sayi mota, ka je aikin haji, kana da fili a can, kana da kaza a can, baka taɓa ɗaukan nauyin maraya ko guda ɗaya ba. Wallahi tallahi ka rasa rabo mai girma a cikin rayuwarka, ka samu tasgaro, ka samu deficiency katoto. Ya kamata mu ƙoƙari mu gyara. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ɗaukar nauyin marayun. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu gode ma Allah da ya ba mu iko da yardarsa muka halarci wannan ɗaki da ake bauta mashi. Muna masu roƙon shi kasance da kai ya Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka mana rahma a wannan wata mai rahma. Hakika al'amarin rayuwa ya nuna mana cewa lallai kwanaki suna tafiya.
Lalle muna fuskantar kabari kamar jiya muke cewa yau Juma'a farko da take ta watan Ramadan, kuma ga shi yau wasu mu da yawa ba su ga wannan Juma'a ba, sun tafi, mu kuma mun ganta kuma ita ce ta ƙarshe a wannan Ramadan ɗin. Kuma mai yiwuwa a cikin mu nan da yawa wallahi ba za mu ga wata Juma'a cikin Ramadan ba, sai dai kawai wanda Allah ya so ya gani. Muna masu roƙon ya Allah ka yafe mana, Allah ka samu dace da rahamarka. Mun sani cewa masallaci yana amfani da wannan dama a gurinmu da mu ba da gudunmawa na abin da Allah ya sare mana don kula da wannan guri, na tsaftace wannan guri da ake, da kula da shi, da karatuttuka da duk abin da yake buƙata. Muna fata yan uwa za mu yi amfani da dama da Allah ya ba mu ta ganin wannan rana mai albarka, mu ba da da yawa don ci gaban addinin musulunci. Muna addu'a Allah ka saka mu kowa da alkhairi. Ya Allah ka yi mana rahama a wannan wata mai rahama. Allah ka karɓi ayyukanmu. Allah ka sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Dangane da abin da ya shafi maraya, to a ita wannan aya da muke magana a kanta, Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya ɗaukar nau'i na farko daga cikin nau'ika biyu na marayu sai ya magana a kansu. Wani marayan mahaifin shi yakan faɗi ya mutu, bai bar musu komai ba sai bashi. Wannan maraya na farko kenan. Wani kuma marayan zaka samu cewa mahaifinsu ya mutu ya bar musu wasu abubuwa da idan aka kula musu da shi za su mori rayuwarsu da shi. Sai Allah subhanahu wataala ya yi hani, ya ce wala taqrabul fawahisha wala taqrabu malal yatimi illa billati ya ahsan. Sai Allah ya ce to kada ka nufaci dukiyan maraya da wani abu da wato ba kyautatawa ba ne ga dukiyan ko kuma wato kyautatawa ga shi marayan. Duk abin da ya zo hannunka na maraya, wane ya mutu ya bar sana'a a can, ya bar kasuwanci a can, ya bar dukiya a nan, ya bar dukiya a nan, amma 'ya'yan shi ba za su iya kula da wannan dukiyan ba. To sai aka ɗora ma wa'inda suke 'yan uwansu, wa'inda suke masu marayun kula da wannan dukiya. A wajen kula da wannan dukiya, Allah sai ya ce kada ma ka kuskura ka kusanci, shine wala taqrabu, kada ka kusanci wannan dukiyan da wani abu sai in kyautatawa ne. Ya bar dukiya a ci gaba da juyawa, ana kasuwanci, ana biyan waɗanda suke wato aiki na kasuwanci a cikin wannan dukiya. Ya bar dukiya ana kulawa da ita kada ta lalace har lokacin da za su kai wato munzilin da za su mallaki hankalin kansu. Shi sa Allah ya ce hatta ya bulugha ashudda, har sai sun kai munzilin da za su mallaki hankalin kansu. Malamai suka yi maganganu guda biyu. Malamai na farko suka faɗi shekaru, malamai na biyu suka faɗi sharaɗi. Wanda suka faɗi sharaɗi su suke kan wato abin da ya fi rinjaye, shine lokacin da maraya ya kai shekarun wato balaga, sannan kuma aka hararo kintsuwa da hankali a tattare da shi, sai ku ɗauka dukiyar shi sai ku ba wato ainihin masu shi, ku hannanta musu shi, ku sa shaidu. Shine abin da Allah ke faɗa a suratul nisa'i, wabtarul yatama hatta idza balaghu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran ay yakbaru. Kun ji ka shaidin da Allah ya kakka kuskura ka ci dukiyar maraya da sauri da sauri, ka ci dukiyar maraya da banna, wai saboda kafin su girma ma ba ma su san me babansu ya bayar ba. Idan kai haka ka cuta. Malamai suka ce kana neman dan wuta wanda yake tafiya da kafafuwan shi a doron duniya, ka samu wanda yake cin dukiyar marayu. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, me yake ci ma kanshi? Innama ya'kuluna fi butunihim naran. Allah kuma ya ce wa sayaslawna sa'ira, kuma wallahi sai ya shiga cikin wutar sa'ira. Allah ka tsare mu. Mutum ne zai mutu ya bar miliyan 6, wai akwai wasu kwamiti ne na raban gado, sai a zo a ce to shikenan za mu raba muku gado, amma sai an cire mana percentage. Shikenan sai a cire wata 800,000 ko wata 700,000, wannan wai percentage ce, wai wannan wai percentage ce wata raban gado. Za ku je lahira za ku ma Allah bayanin percentage. Naira 600,000 dan ka raba gado, gadon da ma Allah ya riga ya raba shi tuntuna a Qur'ani. Kai fa abin da ake jira kawai shine ka mutu. Gado an riga an raba shi kaf, babu wani abu da ya rage, kawai sai mutuwa ka. In ka mutu kawai za a zo ne kai ga naka, kai ga naka. Wai sai a zo a tara dukiya, wai sai a ce to akwai percentage da ake cirewa. Ba haka ake yi ba? Wai percentage ake cirewa wai na masu shaida da masu rabawa. Sai ka ga an cire wasu kuɗi mamako da idan aka sayo wa marayun nan abinci za su yi wata 5 shekara 1 suna ci, kuma su ba taimakawa marayun suka yi ba, ba komai ba, wai an cire ne wai wannan wai ladan rabon gado ne. Za a je lahira za a yi ma Allah bayani.
Wanda ya ci kuɗin maraya, wallahi tallahi ya ci wuta, kuma sai Allah subhanahu wataala ya saka mishi. Saboda haka ka kiyaye kuɗin maraya. Wannan wanda yake da kuɗi kenan. Sannan kuma yana daga cikin cin dukiyar maraya akan zalunci shine mutum sai ya mutu, shikenan sai a zo a ɗauka a samu katotan tamfol a buga a ƙofar gidan shi, shinkafar da ya bari da manjan da ya bari da magi, a dinga dafo shinkafa ana yin zoɓo mai sanyi ana kawo mutane kawai suna ci, wai ana zama makoki ne. Kuma zama makokin ba abin da ake sai fira, a zagi wannan a kira wannan. Za ka je wajen gaisuwar rasuwa ana cewa ana addu'a ana addu'a, suna can suna fira har ai addu'a a gama ba ma su san me ake cewa ba. Kuma wannan kuɗin da ake siyo wannan drinks din da kuɗin tamfol din da abincin da ake fitowa da shi, wai abincin marayu ake aunawa ake dafawa, kuma wai masu hankali ne kuma masu imani wasu ke zama suke ci. Mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, wallahi tallahi babu kyau. A'a, idan an yi mutuwa abin da aka ce shine makota da 'yan uwa sai ku yo abinci sai ku kawo. In ma ya zama muku dole sai kun zauna kun asa gaisuwa, shikenan sai ku zo da abincin ku sai ku zauna ku ci. Amma menene na ɗaukan dukiyar maraya? Yana daga cikin ma'anan wannan, manya-manyan 'ya'ya su danna haƙoƙin ƙananan ƙananan 'ya'ya. Baba ya mutu ya bar mota kaza, ya kai wane yake hawa, ya bar gida kaza wane ne a ciki, su wane da wane su ne a shago, amma suna da ƙananan ƙananan ƙanne, watakila uwarsu ɗaya ko kuma ba uwarsu ɗaya ba. Shi ne sai ku ci gaba da hawa kan wannan dukiyan. Duk wanda ya zo ya magana ya ce a raba gado, sai ku ce a ai zai raba kanku. Kin raba gado zalunci ne kuma cin kuɗin maraya ne. Idan mutum ya mutu a raba gado, ba wani maganan wai a jira wai sai an yi 40 ko sai an yi shekara ɗaya ko sai an yi menene. In ya mutu kawai ku raba gado, wannan shine adalci. An riga an san cewa gida na waje kaza na wane ne, kaga wanda yake ciki zai biya kuɗin haya kenan. An san mota ta kaza ta wane ne, duk wanda ya ce yana son ta sai dai ya siya ko kuma ya ajiye ma wane. An san cewa dukiya kaza ta wane ne. Amma a'a, shikenan kai ka ci gaba da zama, wanda ma ya ci gaba da zama. Ga ƙananan yara, kai babanka lokacin da yana dare ya biya maka kuɗin makaranta, ka yi karatu, ka koyi kasuwanci, ka koyi sana'a, ka yi kaza, ka zama cikakken mutum. Su ƙananan yaran kun danne musu haƙƙinsu, kuma kun ci dukiyar maraya. Saboda haka yi magana sai ka ji mutum ya ce ai shi ma wai maraya ne. A kai ba maraya ba ne. Wanda duk mahaifin shi ya rasu yana iya ɗaukar nauyin kanshi, bi ma'ana ya balaga ya samu hankalin kanshi, ba a kiran shi maraya. Yanzu kai an bar maka marayu ne, ya zama wajibi akan ka ƙoƙari ka kula da wa'innan marayun da suke hannunka. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon ɗaukar nauyin marayu. Abu na ƙarshe a wannan nukuta ta marayu shine Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya yi mana 19 ta arziki. Yanzu ana ƙoƙari a masallatayya da wajen tafasir, wajen wato yin kwamiti na ɗaukar nauyin marayu. Shawarar da nake ba irin wa'innan kwamitocin shine a yi ƙoƙari a yi wato ainihin modernizing wannan al'amarin na maraya, a ɗauka datas da ake da shi na maraya. Ku ɗauka marayu daidai iya wanda za ku iya ɗaukar nauyinsu, ba sai kun ɗauka abin nan wanda ba za ku iya ɗaukar nauyi ba. Afuwan, kuna jina? A ɗauka marayun da za a iya ɗaukar nauyinsu, a ɗauka datansu, a dinga bibiyar rayuwansu, ana yi musu hidima irin wanda muke yi ma 'ya'yayenmu a gida. Ba wai kawai in sallah ta zo a ɗauka wato katan ɗin taliya da mudin shinkafa da kayan sallah a bayar ba. Na'am, haka ma abu ne wanda yake da kyau, kyautatawa ne, amma ba shi kaɗai maraya yake buƙata ba. Yana buƙatar wanda zai dinga biyan kuɗin makarantar shi, wanda zai dinga biya mishi kuɗin wajen da zai kwanta, kayan da zai sa, abincin da zai ci da sauran abubuwa. A cikin kwamitin a wani sub committee wanda su wannan kwamitin kawai za su dinga research ne, suna bincike akan marayu makusanta wanda suke da raunin da ya kamata a ɗauka nauyinsu. Ko da masallaci ya ɗauka nauyin maraya uku ne, su kaɗai ne zai iya ɗaukan wato nauyinsu daga Muharram zuwa Zulhijja, fa biha wa ni'ma. Ba sai an ɗauka marayu guda 50 an musu kayan sallah ba. Wayannan guda uku in suka zama mutane, suka zama mahaddata alqur'ani, suka zama masu bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ina ga an ci riba, an ci nasara. Wannan yafi akan wato abubuwan da muka mai da muhimmanci akan shi. Me kake so ka ce?
Akramakallah, dangane da masu magana karɓar kuɗin shaidawa in ana yan raba gado.
Eh.
To suna fakewa ne da cewa wa idza
Wa idza hadara alqismatu ulul qurba wal yatama wal masakin, sai aka ce farzuquhum minhu. Kaji ko? Allah subhanahu wataala yana magana da magadan ne, sai ya ce wayanda suka zo makusanta za su raba gado, ku dan ɗauka wani abu ku ba su.
yan uwa kenan.
Yawwa, ka fahimta ai. Yan uwa makusanta da wane ne wane ne, an zauna za a raba gado, an tara miliyan 6, shikenan sai ku dan ɗauka wani abu sai ku ba su. Ka gane abin da ake nufi ai? Haka ayan ai tace ai. Yawwa, farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ku dan ba su wani abu a ciki, shikenan an zo za a raba abin nan gadon miliyan 6, shikenan sai a ɗauka 800,000, shine wani dan abu a ciki.
Wani ai zalunci ne ai. Shikenan sai aka ce ai percentage. A'a, wai lissafa dukiyar ma za a yanzu ai percentage, a cire percentage mai yawa. Ka duba, wani ya zo ke gaya mun wai sun je rabon gado, wai an ɗauka wai 150,000, wai an bashi wai la'ada. Wannan wani irin rabon gado ne? Shi ne abin da nake magana a kai. Amma shari'a ta halatta su magadan dan aka zo aka tattara kuɗi, sai a ce to shikenan, tunda an raba gado, kai wane ga wannan, wane ga wannan, wane ga wannan, a dan samu a dan sassan musu. Kamar nawa nawa kenan? Eh, yawa, kamar 5,000 5,000 dai haka ko? Yawa, kamar 2,000 5,000 5,000. Yawa, a ce ku sa kati. Kai yanzu baka taimaka wa maraya ba, ba a ɗauka kayan amarya ba, sai kuma a ɗora mata kaya. Haka ake yi? Ai ya kamata mu tausaya wa maraya.
Sai akan makallawa a sufaha cewa wala tu sufaha amwaluhum.
Na'am. Eh. Eh.
To su ta yaya za a zanki ba su kuɗin za su ci abinci ko wata biyan buƙata?
Su ɗaukan nauyinsu ake yi. Mun fahimta ai. Shi ne ayoyin da ake magana a nan, wala tutu sufa amwalahum, wata ta abin nan kenan, abin nan nisa'i. Sannan da kuma wanda take wala taqrabu al yatima hatta bulgha ashuddahu. Malamai suka yi magana guda biyu. Wasu malaman suka ce sai ya kai shekara 25, wasu suka ce 30, wasu suka ce 40, wasu suka ce ma shekara 60. Imamu Malik da fiye da ɗaya daga cikin magabata suka ce a'a, abin da ake nufi shine ya zama ya balaga sannan kuma ya kai hankalin kanshi, shine za a ɗauka dukiyar shi a bashi. Amma idan bai kai wannan munzilin ba, to sai dai a dinga ɗaukan nauyin shi da dukiyan. Mun fahimta ai. Shine abin da zaka iya kalatowa aya da tace wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, kaga balaga kenan. Fa in anastum minhum rushdan, kaga ya zama mai hankali kenan. Sai Allah ya ce mene? Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ku ba su dukiyoyinsu. Amma lokacin da kuke riƙe da su, to abin da ake so shine sai ku dinga amfani da dukiyoyinsu kuna cinyewa. Ibnu Abbas, Allah ya yarda da shi, yake cewa lokacin da aka saukar da wala taqrabu malal yatimi illa billati ahsan da kuma innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman, ya ce sai ya zama abin yayi musu nauyi sosai. Daga cikin sahabbai waɗanda suke riƙe da marayu a cikin su, sai ya zama cewa dukiyoyin da aka bar musu na marayu, sai dai a zo a zauna a dafa abinci guda biyu. Wannan a cikin dukiyar maraya za a ɗauko, sai a dafa mishi shinkafa daidai tashi ko kuma abincin da aka dafa a wannan lokacin. Su kuma yaran gida su ma sai a dafa musu da kuɗin baba. To sai ya zama abin da ake dafa wa marayun, sai a dafa wa maraya, sai ya kasa cinyewa, an jima a bashi ƙara ci, an jima har dai abincin ya lalace. Abin ya zama akwai mushakka a ciki. Sai suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce to kuma an ce fa kada mu kusanci dukiyar maraya, an ce duk wanda yake cin dukiyar maraya wuta, kuma ga yanda muke, amma abin ya zo mana da mushakka. Sai Allah ya ce da aya wa yasalunaka anil yatama, sai ce qul islahu lahum khair wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum. Suna maka tambaya dangane da marayu, Allah ya ce kyautata musu shine alkhairi. Idan kun hada abincinku da nasu babu laifi. Allah ya san mai banna, ya san wanda yake nufin alkhairi. Ya alamul mufsida min almuslih, haka ya faɗa. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya ga dama da ya ba ku wahala, ya ce to a ware ma dukiyar maraya komai nashi a dinga yi daban. A'a, zaka iya hadawa amma da kyautatawa. Duk yanda zaka baka cuci maraya ba, kai ƙoƙari kai haka. Duk yanda zaka ka kyautatawa maraya, kai ƙoƙari kai haka. Allah ka ba mu ikon kyautatawa maraya. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, na ce a shi maraya da ake magana, akwai iya adadin shekarun da za a ce ya mallaka hankalin kanshi, ya fara sana'a, ya wuce sun wuce matakin da za a taimaka musu, suna samun rufin asiri.
Eh. Eh. Na'am.
Shi ne nake so in ji. Akwai
Eh, akwai mataki mana, shine wanda muka yi magana dai yanzu still zan ƙara maimaita ma. Ka fahimta ai. Yana tashi daga maraya lokacin da aka fahimci kintsuwa a tattare da shi, ya kai shekaru na balaga, sannan kuma sai aka ga yana da hankali. Yanzu wani dukiya aka bashi ba hidima zai je da ita ba, mota zai je ya siya ba, ya sai kaya a ɗauka abokai. A'a, yanzu kawai zai ci gaba da haɓaka dukiya ne, yana juyawa, yana yin abubuwa na yau da kullum na rayuwa. An tabbatar da haka, to shikenan sai a zo a tara jama'a. Dukiyan Abubakar da Umar ya mutu ya bari naira miliyan 2 ne, na sa ta a kasuwanci yanzu ta kai naira miliyan 6. Na fahimci cewa Abubakar yanzu hankalin shi ya kai, saboda haka ina kafa ku shaida ga dukiyar shi, na bar mishi, na maida mishi da dukiyar shi. Ka fahimta ai? Wannan shine abin da ake yi, ba abin a dukunkuna ba. Shi yasa ma Allah ya ce a nemo shaidu, sannan kuma wakafa billahi hasiba. A ƙarshen ayar ma haka Allah ya faɗa. Wabtarul yatama hatta idza balaghu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran ay yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa'ashidu alayhim wa kafa billahi hasiba. Duk wannan shaidan da ka sa da wani ne da wani ne, lissafi da shaida yana wajen Allah madaukakin sarki. Idan ka yi wani Kurmususu ko kuma wani guga zana ko menene menene, Allah babu abin da yake fakuwa a gare shi. Ka fahimta ai? Me kake so ka ce?
To sannan kuma idan kuma a ci kuma iyayensu ba su bar mai komai ba fa?
Yawwa.
Kuma ya taso kuma ya mallaka hankalin kanshi, kuma wanda kuma ya iya riƙe kanshi. Ya iya riƙe kanshi, so ya cancanta kuma a ci gaba da tallafa mai.
Yanzu wannan ya tashi daga sahun maraya. Shine bayanin da muka yi daga farko. Ala ina ga ko kana bacci ne lokacin. Lokacin da wato mutum ya kai matsayin da zai iya ɗaukan nauyin kanshi, mun fahimta ai, ya zama zai iya ɗaukan nauyin kanshi, ya zama cikakken mutum, to wannan ba maraya ba ne. Shi wannan wanda aka bar ma marayu ne. Babanku ya mutu ya bar ku ku 18. A 18 ɗin kai kaɗai ne kake sana'a, duka sauran guda 17 babu wanda ya kai shekara 10. Yaya? Kaga wannan shi an bar mai marayu ko? Yawwa, wannan shi ake magana, amma kai ba maraya ba ne. Wa alaikum salam.
Sai aka bar kuma mata.
Eh.
Kuma matan kamar ba su yi aure ba amma kuma sun balaga.
Eh.
Su marayu ne.
A su marayu ne. Ban yi exempting ɗinsu a ciki ba ko? Mata su ba sa ɗaukar nauyin kansu. Su mata marayu ne, mun fahimta ai. Ko da ko 'yan mata ne, an mutu an bar su, to yanzu sai kanin babansu ko yayan babansu ko kanin mamansu ko yayan mamansu ko wani abu, shi yanzu shi zai zama babansu. Mun fahimta, ɗaukan nauyinsu ake yi kamar yadda kake ɗaukan nauyin 'ya'yanka. Idan ana cultural day a makaranta, ka je ka representing ɗinsu. Idan ana open day a makaranta, ka je ka representing ɗinsu. Duk abin da ake buƙata na 'ya'ya kuma da tausayawa, kamar yadda kake tausaya ma ɗanka, kana ji kana gani zaka siyo kiret ɗin kwai, yaron ka ɗan shekara 3 ya je ya ɗauko rediyo ya jefa su kan kwan ya rushe, ya za ka yi da ɗan? Dole ka yi haƙuri da shi. Ka siyo TV, ya ɗauko menene, ya ɗauko katako ya rusa tibin, babu yadda za ka yi da shi. Kana ji in ya ga dama ma ya ƙi cin abinci, za ka zo kai ta roƙon shi. Yadda kake ma ɗanka haka za ka yi musu, saboda dama an ce riƙon ɗa sai mahaifin shi ko? To daga lokacin da aka ce wannan maraya ne, to shi ma za ka mai da shi ɗanka, ka dinga tausaya mishi, kana kuma wato girmama shi. Wannan shine dangane da abin da ya shafi wato maraya. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ɗaukan nauyin maraya. Sai abu na gaba. Na'am.
Malam, wajen maganar dukiya da ake magana.
Eh. Maraya. Eh.
Kamar 2,000 ko zuwa 5,000.
Eh.
Wata kuma dukiyar tana da yawa na fitar hankali. To wannan irin dukiyar ita kuma da
Ba mu misali kamar nawa? Eh? Kamar a ce miliyan 100. To mu je a miliyan 1000 ɗin. Yanzu an bar mu marayu miliyan 1000 su 15, kun zo rabawa. Yanzu ɗan abin da za su muku, kana ganin kamar nawa ya kamata a baku? Kai za ka faɗa. Ina jin ka. A ka kuma yi ƙasa da kai. Ai sai kai mana bayani. Mun fahimta ai. Shi maraya kula da shi ake yi. Maraya kiyaye mushi dukiyar shi ake yi. Mun fahimta ai. Duk abin da yake na kyautatawa shi ake yi ma maraya. Daga ƙarshen duk wahalar da za ka yi, daga ƙarshen duk haƙurin da za ka yi, daga ƙarshen duk ɗawainiyar da za ka yi a maraya, abin da Allah zai saka maka da shi shine aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya haka muke a aljanna. Ka duba ka gani, wannan ita ce mafi ƙololuwar ni'ima. Yau ga ka a aljanna, ga gidanka, ga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To me kuma kake nema? Saboda haka ba romo ake samu a rukon maraya ba, ɗawainiya ake yi mishi, saboda ɗawainiyar ibada ce a nemi aljanna da ita. Idan kai haka ne kawai ka sha. Mun fahimta ai. Ba wai ƙoƙari ake a guje wa maraya ba, shikenan zaka dinga zuwa ka, a'a, yayanka ya mutu ya bar 'ya'ya huɗu, kwaso su duka ka kawo su gidanka, Allah ne zai ciyar da su. Mun yi wannan karatun satin da ya gabata. Liman ya zo ne? Na'am.
Ya halatta mutum ya sa ya ce to sai an biya shi kafin ya wannan?
Kafin ya yi mene? Ya halatta mutum ya ce sai an biya shi kafin ya raba gado. To shi wa ya ce sai an biya shi? To dole ne sai kun biya shi? Ku je kotu a raba mana. Ga ayoyi nan Allah ya saukar na raba gado, ga Malam Yunusa na a kyauta. Ka kawo Malam Yunusa zai raba a kyauta insha Allah. Eh? Akwai mene? Oke, ana ma cire ushira ko? Allah ya raba mu da cin dukiyar maraya. Abu na gaba shine Allah ya ce wa aful kayla wal mizana bil qist. Na'am. Eh.
Aka mutu aka mutum maraya.
Eh.
Yana da
Kai da aka bar maka baka da dukiyar zaka ci da shi.
Eh.
Zaka iya ci da shi da dukiyar shi.
Yau ƙwarai da gaske, ita ce dai wannan aya dai da muka yi magana. Zaka iya ka ciyar da shi a dukiyar shi, kai ma zaka iya ci da kyautatawa. Mun fahimta ai. Shine da Allah subhanahu wataala yake magana, wa man kana ghaniyan falyasta'fif. Kun ji fa abin da Allah ya faɗa. Idan kana da wadata ka kame. In aka zo maganar dukiyar maraya, Allah ya baka ci, ya baka sha, ya baka riga, me zaka da dukiyar maraya? Sai ka kame. Mun fahimta. Wa man kana faqiran, wanda kuma a'a matalauci ne, kana da yaya ya mutu ya bar miliyan 1000 kamar yadda wancan yake faɗa, kuma dama kai baka da ko sisi, yanzu sai ka je ka ɗauko marayun da miliyan 1000. Mun fahimta ai. Sai ka dinga ciyar da marayu, kai ma kana ci, amma bil ma'rufi, da kyautatawa. Ka gane ai. Kada kuma yanzu da kana zuwa an ka je siyan yadi, kana siyan ya suna yadin nan mai zane-zane, a ba ishirin ka maraya ba da Allah ne. Mamar, yawa kana sa mamar ne. Yanzu tunda an bar maka miliyan 1000 sai ka je ka ce to irin wannan riga ta jikin Malam Musa kake so, a baka riga mai tsada ka dinga sawa. In kai haka kuma kaga ai ka fita daga hanya. A'a, ka ci da kyautatawa, wannan shine kawai abin da ake nema. Mun fahimta ai. Idan ya zama kuma kana da wadata to ka kame kawai. Tsakaninka da maraya sai neman aljanna, tsakaninka da maraya sai kyautatawa. Maza sallallahu ya ce ka tausaya wa maraya, ka shafa kanshi, ka dinga ciyar da shi abincinka, Allah zai biya maka duka bukatunka, sannan Allah zai yi maka maganin cutar da ake ce maka qasawatul qalb. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Abu na gaba shine Allah ya ce wa auful kayla wal mizana bil qist. A cika ma'auni, a cika skeli da adalci. A cika ma'auni, a cika skeli da adalci. A wannan wato nukutan akwai abubuwa da yawa da suke shiga ƙarƙashi, amma zan kawo kawai abubuwan da mu muke fama da shi ne yau da kullum. Yana daga cikin cika ma'auni, idan kana sai da nama, kana da wato mizan, menene sunan shi, skeli, ka dinga cika skeli yadda ya kamata. Kada a je a yi muskelin a sa mishi mai, ya zama duk abin da aka sa kawai sai ya ƙasa. Ko kuma a shi naman a je a jika shi da ruwa, kusa akwai wanda suke jikawa da ruwa, sai a zo a ɗora akan mizani, sai kaga kawai yayi ƙasa, sai ka je gidan ya bushe sai kaga naman yayi kaɗan. Ko kuma kana tela, ka san cewa yadi 3.5 ko kuma yadi 3 ko kuma yadi 4 zai isha wani, shikenan sai ya kawo yadi 5, sai ka cire yadi 1 sai ka ajiye a gefe, sai ka wato ainihin ɗinka mishi abin da ya rage na yadi 4. Idan ka yi haka kai ma ka tauye awo. Abubuwan suna da yawa. Tsakanin wa'inda ake ba wuta da 'yan NEPA akwai cuta ko? Ku ku cuce NEPA, su ma su cuce ku. In suka ga dama sai ga gida na ɗaya, ga gida na biyu, ga gida na uku. Gida na ɗaya a kawo mai bil ɗin 10,000, gida na biyu a kawo mai bil ɗin 20,000, gida na uku a kawo mai bil ɗin 30,000. In kuka ga dama kuma ku biya, in kuka ga dama kuma ku ƙi biya. In sun zo sun yanke wutan, aje a nemo ne fatu shi ma ya hau. Kai ka cuce su, su ma sun cuce ka. To da aka je lahira lissafi za a yi, a lissafa cutan da suka maka, su ma a lissafa cutan da suka da ka musu. Wanda yake da ciko sai ya ciko. Allah ka raba mu da yin ciko ranar alƙiyama.
Wani dattijo na nan da yake zama a nan kwana 2.
Na'am. Eh.
Ka gane shi wani dattijo haka? Nan yake zama ko? Bai da lafiya yau sati 3, da Allah ya sa shi a addu'a.
Eh.
Bai da lafiya.
To malam ya ce akwai wani dattijo da yake zama a nan wajen, kullum yana zaune a nan wajen. Ok, Malam Yusuf. To Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne. Akwai makoci na nima da Allah ya marasuwa satin da ya gabata, kamar yanzu yana da rai. Ana sallah sura kwana kaza, Allah ya ɗauka rayuwar shi, yanzu yana makabarta, Allah ya gafarta mishi. Matsaloli da muke fama da su manya da ƙanana, Allah ya mana maganin su. Matsaloli da muke fama da su na tsaro, Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya mana maganin abin da ba mu iyawa. Allah ya shiga cikin al'amuranmu, Allah ya taimake mu akan abubuwan da yake so kuma ya da shi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu da daren Lailatul Qadr. Allah ya karɓa azumin mu, ya karɓa sadakokin mu, ya karɓa zakan mu. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya yafe mana zuban mu gaba ɗaya. Allah ka ji kan mahaifan mu, ka sa aljanna firdaus zama makoman su. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya karɓi wannan ya sa shi a cikin kyawun ayyukan mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.